Ruhi ɗaya, ruhi ɗaya, ruhi ɗaya. Na tsinci kai na cikin yanayi na sarƙaƙiya, ruhi ɗaya mai kamar yanayin gundarin zance. Ta yaya za na ɓallewa hanyar da ba ta da ƙofa idan a so ka zamo gwarzo babu mai ture ka.
Wannan kalar da Yana sa ni cikin shauki. Dan Allah ka bar ni haka. Kawai kashe ni da soyayya.
Idan ina kallon ki, ba na son na kawar idanuwa. Tabbas akwai wani sirri da ke tattare da ki wanda ni kaɗai na san shi.
Wani irin sirri kenan?
Wani gyambo ne cikin zuci wanda ke mini susa, akan ki zuciya ba za ta durƙushe ba. Ruhi ɗaya, ruhi ɗaya, ruhi ɗaya.
Baki ba zai siffanta shi ba. Ko da an yi dace ya siffanta shi, to ƙwaƙwalwa ba ta iya ɗauka ba. Kawai dai a bar shi a matsayin shi na sirri.
Hakika ina maraba da kai. Da ka shigo rayuwa ta kamar da mai ita sabuwa. Har na fara jin kamar na fi kowace mace a duniya.
Dama a tunaninki za a iya samun wata kake? Ta yaya ma za a iya samun mace da kake a duniya? Ke kaɗai ce mace a duniya.
Yau na tsinci kaina cikin yanayi na so, na kwatan shi tas, zuciya ta yi fes, ruhi guda.
Haka zahiri, kai kaɗai ne namiji a duniya.
Laila, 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 ya ki Laila, Laila Majnun.
To, tunda na kawo ki gida ni bari in zo in juya.
To, shikenan.
Shikenan, in kin je ki gaishe min da tsohon ko?
To, za su ji.
Fatima.
Na'am masu.
A duk lokacin da dare yayi, ki ɗaga kanki sama zuwa sararin samaniya. Za ki ga tauraro yana saukowa zuwa gare ki.
A kullum na kwanta bacci, na yi mafarkin ka zama uban 'ya'yana, ni kuma na zama mata gare ka. Sai dai na san mafarki ba zai wadatar da ni ba. A bisa kulawan da nake samu daga gare ka.
Kar ki mamakin me yasa hakan ya faru. Ki yarda da ni. Hakan zai iya faruwa a zahiri, domin ya sha faruwa da ni har ta kai ga na same ki.
Idan a so ka zamo gwarzo babu mai ture ka, wani gyambo ne cikin zuci wanda ke mini susa, akan ki zuciya ba za ta durƙushe ba. Ruhi ɗaya, ruhi ɗaya, ruhi ɗaya.
Ashe baka da mutunci? Ashe da kai za a haɗa baki a cuce ni?
La.
Ashe kai macuci ne? To Allah ya tona asirinka.
Ka ji shari ƙirƙiri. Ya Allah ka bi min haƙina. Za a tozarta ni cikin mutane?
A ƙofar gidana.
Kai, ah, ya kai?
Wa alaikum salam.
Haba, da girman ki kina mace kuma kice kin riƙe namiji.
To, kai ma dai ka faɗa.
Zo nan, zo nan. Baiwa Allah, faɗi mu menene ya faru?
Wannan macucin ne ya sa na sa kuɗi na a wani application akan da su ringa hawa, har yanzu shiru.
Kina nufin cryptocurrency?
Shi nake nufi, haka ya gaya mun.
Haka ne. Wannan abin gaskiya ne, cryptocurrency gaskiya ne. Dan da yawan mutane sun ɗauka cryptocurrency ba gaskiya ba ne. Amma akwai jabu, kin gane? Akwai 'yan damfara. To ina jin kai ka faɗa cikin hannun 'yan damfara ne.
Madalla, madalla.
Ka gane?
Ni ma kina na faɗa na inda fara ne, ba ka cuce ni.
To yanzu abin da ya faru, akwai wani application da aka fito da shi mai suna Wikibit.
Ruhi ɗaya, ruhi ɗaya,
Yana shi wani manhaja ne da ke tattara bayanai na duk wa'ansu 'yan damfara irin wanda suke amfani da currency da suke amfani da crypto, kin gane? Duk application ɗin da ba na gaskiya bane, su wannan Wikibit ɗin sukan tace shi su nuna maka wannan ba na gaskiya bane, kin gane? Sannan kuma su nuna maka wannan na gaskiya ne. Maganar gaskiya, cryptocurrency gaskiya ne. Sannan kuma ajiyan kuɗi a cryptocurrency, kuɗi mai hauhawa kenan, ya fi na banki, ka gane? Kai dai abin da za ka yi, zuwa za ka yi downloading ɗin Wikibit.
Yawa.
Wikibit.
Biki bi.
Wikibit.
Biki bi.
Za a rubuta a jikin screen. Idan ka yi downloading Wikibit, ka gane?
Yawa.
Yawa, a Play Store. To duk wannan bayanan za ta tattara maka, ta nuna maka wannan jabu ne, wannan ba jabu bane, wannan jabu ne, wannan jabu ne. Kin ji ko? Idan kika yi amfani da Wikibit, shi kanshi manhajan ana iya sa kuɗinki, kuma in kin sa kuɗinki, insha Allah za su hau, za su hawa, kin gane? Kuma za ki samu kuɗinki ba mishkila. Sannan kuma su wa'annan wanda suka yaudare kuɗin nan, ba za mu bar su haka ba.
Allah ya isa, ni ma an cuce ni. Ni ma na kasa bambance tsakanin su. Ashe akwai mai kyau, akwai mara kyau. To na tabbatar sai na sai an bi min haƙƙina akan cutar da aka mun. Saboda na ji mutane da irin wannan. Ya fa ƙirga sai su riƙa ɗauka na mucuci kenan.
Kakka damu, ba dole sai ka kai su ƙara ba. Shi wannan Wikibit ɗin, idan ka je kai downloading ɗin shi, aka tattara wa'annan bayanan nata, muka tattara receipt da komai da komai, muka tura musu, to za su bincika, sannan su da kansu za su dawo mata da kuɗinta.
To.
Za su kai wa'ancan ƙara, tun da duk abu ne da ya dangance su. Za su kai wancan, sai su karɓar mata haƙƙinta su bata, ka gane?
Eh.
Kawai abin da muke nema da kai da masu kallo gabaki ɗaya, ku zo ku yi downloading ɗin Wikibit a Google Play Store. A description ɗin bidiyon nan akwai link ɗin wannan application ɗin. Ku je ku sauke shi, ku yi downloading, sannan kuma iya ci gaba da kasuwancinku akan Wikibit. Mun gode. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.
Suwaye? Mazaje ne.